Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Baba Tchiani daga Diffa ya kashe bus. A Hausance shine ake cewa ya kashe bus. Ya hito ƙarara, ya yi dalla-dallan cewa cikin yaƙi muke da mu da ƙasar Faransa, ya tona musu duka asiri. Har ya yi maganan wannan neman kawo tarzoman da ake na man fetur a Mali, na cewa ana so ne ƙasashen AES su faɗi, kuma za a fara ne daga Mali, nan da Desambar Mali ta faɗi, sannan a je sauran ƙasashen. Ya jinjina ma sojawa, ya kiraye su na cewa yanzu muna cikin yaƙi ne na kirki. Komi dalla-dalla Baba Tchiani ya hiddo shi a ƙarshen bayanin shi da ya yi a Diffa. Har ya yi maganan su Hassoumi Massaoudou, ba da suna ba, amma ya yi maganan su Hassoumi Massaoudou na cewa bayun nan wanda suka yi ma Faransa bauta, yanzu shikenan sai dai su zama a can Faransa, amma su da Niger har abada. Cikin bayanin da Baba Tchiani ya yi kenan a Zone de Défense numéro 5 a Diffa, bayani na tarihi wanda ni dai gaskiya a cikin tarihin Afirka ban ga shugaban ƙasa ya hito ya yi wannan bayanin ba mai ƙarhi, mai muhimmanci, kuma musamman ma shugaba daga ƙasashen francophone. A wannan bidiyon kenan za mu yi tarjama ga Hausa na bayani na tarihi da Baba Tchiani ya yi a Zone de Défense numéro 5 a Diffa. Kafin mu fara tarjama, sai mu tunatar da ku abu biyu. Na farko shine na cewa yau kenan ranar Asabar, ranar 22 ga wannan wata na November, a shafi na na TikTok muna da live kamar yadda muka saba da babban bako Mamman Bashar, masani ne na harkan amma agriculture. Baba Tchiani da ya yi turkin shi sosai, mun ga ya ba da himma harkar noma da matasa. To yau zan mu fara da wannan fannin da ma abubuwa da suka shahi sama ma 'yan ƙasa aiki. Yau ƙarfe 8 agogon Niamey, kar ku bari a baku labari, a page kina na Abubakar Mara a TikTok za mu yi babban bako kamar yadda muka saba. Na biyun shi shine sai mu jinjina ma mutanen Niamey da suka yi babban tarbe ga General Tchiani. Ku diba, cikin dare, cikin dare Baba Tchiani ya iso Niamey, amma mutane a ƙafa, ga sunan wasu a moto, wasu a vélo. Baba Tchiani bakka ma gane shi a cikin wannan mutanen. Cikin dare suka yi marche daga wajejen aéroport har kusan Palais. Alhamdulillah, zan mu ce Niger Allah ya ƙara kawo mana zama lafiya. Kuma jinjina ga wannan tarbe da 'yan Niamey suka yi, da jinjina ga duka 'yan Niger gaba ɗaya a cikin Niger kinmu na tarbe da aka yi ma babanmu General Tchiani. Allah ya hutan mushi gajiya da shi da tawagashi. Fassaran bayanin Baba Tchiani a ziyara da ya yi ma sojawa na Diffa na Zone de Défense numéro 5, cikin bayani suka ce wannan wurin, wurin kariyan nan shine cikin wurare na sojawa wanda suka yi mahimmanci a cikin duka Niger. Nan wajejen kuma sai mu ce wajejen Diffa, ba don cewa sauran ba su da mahimmanci ba, amma nan dan da cewa akwai sosai shekara da shekaru Boko Haram sun yi ta rawa a wurin, amma sojawanmu tare da haɗin gwiwan sojawan ƙasashen Chad da wani bin sojawan Nigeria suna kare wannan wurin. A nan General Tchiani ya bayani na tarihi mai mahimmanci. Ya fara da farko da gaisha da su sojawa, ya gode musu da jininsu da suke badawa don kare ƙasa. Ya ci gaba kuma da tunatar musu dukka garuruwa da ƙauyuka da suke kusan wannan gefen, ba don wani abu ba ya ce, sai don su sojawa da mu 'yan Nijar gaba ɗaya da ma har 'yan Nijeriya mu gane da cewa yaƙin da ake na samun 'yancin kai ba wai ƙarami ba ne. 'Yan Nijar sun shiga Nijeriya sun zub da jininsu don su kare Nijeriya. 'Yan Nijar sojawanmu sun bi ko'ina, ya ce babban hili ne wanda ana cikin yaƙin amshe shi, amma kuma sojawa ba za su yi shiru ba. Baba Tchiani ya ce yaƙin nan da ake kawo mana ana so ne mu ba da kai, mu ba da kai mu 'yan ƙasa, sojawa su ma mahukunta su ba da kai, shi yasa ake mana wannan ta'addancin dan a gurfatar da mu, don mu ga da cewa fa gaskiya ban mu iyawa, sai mun sallama kenan, sai a jaye wa'annan 'yan ta'addan, a nemi a kawo mana wani wanda shine yake gyara turawan kenan. A haka an gurfatar da mu. Ya ce wannan gurfatan ba za ta taɓa yiwa ba ga mu 'yan Niger, ga mu 'yan AES ba zai taɓa yiwa ba. Maganan da ya yi na Faransa, kamar Baba Tchiani ya jira ne har ƙarshen wannan visit kin don ya ma ƙara hitawa ƙarara ya gaya ma Faransa da Emmanuel Macron na cewa kinibibin da suke mana da neman ɓatawan da suke mana ba zai yiwu ba. A wannan taron da ya yi da sojawan a yankin Diffa, babu wani kwanance-kwanance. Ya ce musu yaƙin da muke ciki yau Faransa ce take so ta kawo mana shi. Yaƙin da muke cikin yau, Emmanuel Macron ne yake kawo mana shi. Ba don wani abu ba, sai don mun ce mun riƙe arzikinmu, sai don mun ce muna son 'yancin kanmu. Har ciki ya yi magana ya ce ita kanta Faransa neman ta jayo hankalin sauran ƙasashen Turai suke da ma ƙasashe na Amurka ko kuma wasu na Asiya da sauransu, tun da Faransa ƙoƙarin da za ta yi komi ta gani ya ɓace mata kenan, ita kaɗai kuma ba za ta iya zuwa ta yi wannan yaƙe-yaƙen ba. Shi yasa take bin hanyoyi daban-daban don ta samu yarda wayan sauran ƙasashen Turawan wanda su ma su kama mata a zo a tarwatsa AES. Baba Tchiani ya ce amma duka wannan abun yanzu mu mun gane. Ya ce yanzu sojawanmu mun gane da cewa incin kanmu dole mu tashi mu neme shi. Ya ce ba za a taɓa samu a cikin su, su sojawa, su ma'ikwantanmu, wai wani ma'ikwanci wanda zai riƙa ba da kanshi a riƙa ba shi umarni da waje. Ba za su taɓa samun wani munafiki maciyin amana a cikin sojawanmu, tunda mun gane da cewa yanzu ne lokacin mu kama mu gyara ƙasashenmu, yanzu ne lokacin arzikinmu ya yi mana amfani. Don ya ƙara tunatar ma da sojawanmu da mu duka 'yan ƙasa na tarihin da ya faru lokacin da suka zo, ya koma ya tunatar da abun da ya faru da lokacin CEDEAO. Faransa ta nemi ta kawo mana yaƙi ta hanyar CEDEAO, ba don komi ba, don ta ga da cewa wannan zuwan da su CNSP suka yi ba zuwa ba ne wanda su yake gyara su Faransa, sai suka je suka nemi su kawo mana yaƙi ta hanyar CEDEAO. Ya ce kuma mugun abun, abun ciwo, tare da haɗin kan wasu shugabanni na ƙasashe namu na Afirka da West, wanda su ma suka ba da kayi suka ce sun yarda wai a kawo ma ƙasashen Afirka yaƙi, musamman ma ana maganar CEDEAO ta kawo ma ƙasa makwabciyarta yaƙi ta Niger. Ya ce ta ya ne muna zaman lafiya kawai don mun ce za mu gyara ƙasarmu, Faransa ce za ta kawo mana yaƙi? Ba mu muka sa hannu ba aka je aka yaƙi Faransa. Ba mu ce zan mu yaƙi Faransa ba, ba mu ba ne amma can baya tarihi muka yaƙi Faransa, ballantana ta ce yanzu ta sha hansa kawai a banza wai Faransa tana so ta zo ta yaƙe mu don mun ce arzikinmu namu ne tare da haɗin gwiwan CEDEAO. Da wannan abun bai yiwu ba, sai Faransa ta koma take aiko 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda suke aiko musu kuɗaɗe, suke aiko musu kayan yaƙi, wani ban har suke aiko musu sojawa wanda suke koya musu yin ta'addanci a cikin Afirka, a cikin Sahel. Suka ɗauki wurare a ƙasashe maƙwabtanmu irin su Benin, wasu da sauransu, wanda suna shirye don su zo su kawo mana yaƙi. Duka da wannan shirye-shiryen, alhamdulillah, Baba Tchiani ya tunatar mana ya ce duka bai yiwu ba. Kuma har muka koma baya lokacin da aka yi juyin mulki da wasu 'yan kwanaki kawai da CEDEAO ta ce tana kawo mana yaƙi, sai Mali da Burkina Faso suka yi to suka ce suna tsaye, su ma in an taɓa Niger kamar an taɓa su ne. Sannan muka ga Guinea su ma suka tashi suka ce su ma in an taɓa Niger kamar an taɓa su ne. A lokacin nan sai suka jaye baya, kuma sai rawan Faransa ta canza na harkan neman a kawo mana tashin hankali, aka fara aiko mana da 'yan ta'adda. Baba Tchiani ya ce satan da suka yi mana ya isa. Mun san da cewa shekara fiye da 55 sun ɗauki komi daga ƙasarmu kuma ba su gyara mu ba. Baba Tchiani ya ce to ya isa, yanzu arzikinmu ya kamata mu ya yi mana amfani. Ya ƙara tunatar mana da tarihi na lokacin da suka zo na motoci da jirage da isassun sojawa wanda aka kai su har bakin ƙofar Niger ta hanyar Benin, na ana maganan Malanville. Duka masu bin hanyar ko kun sani, Pont Baba Tchiani ya ce da yake raba Niger da Benin, Faransa ta kai motoci sojawa ta aje, ta kawo dubunnan sojawa ta aje, sun ɗauki hayan jirgin yaƙi guda uku da masu tuƙin shi wanda a shirye suke su kawo mana yaƙi a cikin Niger. Amma alhamdulillah, Allah bai ba su wannan nasaran ba. Baba Tchiani ya tuna ma sojawa don mu san abin da aka yi aka ƙulla mana Niger kenan da gaske ne an so a kawo mana yaƙi a ɓata mana ƙasa. Har ya ƙara maganan sojawan Faransa wai da suka zo suka ce amma ai sun jaye sojawansu daga Afirka. Ya ce duka wannan ƙarya ne. Abu tabbaci da ya ƙara ne nunawa da cewa wannan jaye sojawan da suka yi daga Afirka ƙarya ne. A da ya ce kafin su yi wannan maganan, sojawan Faransa suna zama a cikin ƙasashe biyar a Afirka. Amma da suka ce sun jaye wa'annan sojawan, Yanzu maganan da ake, sojawan Faransa suna zamna a cikin ƙasashe guda 15 a Afirka. Kenan Baba Tchiani ya ce wannan ba jayewa ba ce, wannan sake shiryar da sojawansu ne don a ƙara watsa su, don su ƙara sa control kinsu da kan wani abu ya riƙa faruwa irin na Burkina da Mali da Niger, wanda ƙasashe suna kubce musu. Baba Tchiani ya ce Faransa ce take biyan 'yan ta'adda, Faransa ce take ɗaukan 'yan ta'adda, Faransa ce take aiko musu kayan yaƙi, Faransa ce take ba su nasiha, Faransa ce take duka bayan wannan abun. Har ma ya ƙara zancen cewa Faransa yanzu da 'yan ta'addanta sun gani na cewa sun fara asara, sojawanmu na Niger kin ko kuma sojawanmu na AES en général suna cin nasara a bisa 'yan ta'addan nan. Faransa to in ta ga 'yan ta'addan da take ba kayan yaƙi sun fara asara, sai ta hiddo wani sabon salo, shine na sace mutane. Mun gani ake ɗauke mutane ko a cikin Niger kin ko a cikin Mali, don Faransa ta riƙa nuna ma su sauran ƙasashen na cewa ƙasashen mu fa ba a zaman lafiya. Ya ce Faransa ce take bayan mutane 'yan Autriche da 'yan Swiss da 'yan India da 'yan China da har wasu 'yan Emirates da aka sace su a Mali, ba don komai ba, don a riƙa zuba kuɗi, kuma kuɗin nan su riƙa zuwa ma 'yan ta'adda. Har yayi maganan kusan miliyan 90 na euro wanda su ne da aka sace mutane wasu 'yan ta'adda suka nema duka. Ya ce Faransa ce take sa wannan abun. Ya ce kuma ba zancen gardama ba ne, su 'yan Faransa sun san magana me yake. Baba Tchiani ya ce insha Allah Faransa da duka wani abubuwan da suke ba za su yi nasara ba, mu ne zan mai galaba. Ya ci gaba da maganan cewa ga Faransa yaƙin nan da take yi mana yaƙi ne don ta kare mutuncinta, don ta kare ci gabanta, don ta kare da tafiyanta, tunda da arzikinmu ne na ƙasashenmu, ko Nijar kin ko Malin ko Burkina, da shi ne take samu tana nuna wannan ci gaban da take. Faransa to tana yaƙi ne don ta kare wannan ci gaban da ta kare rayuwanta. Ya ce mu ma kenan 'yan Nijar da AES muna yaƙi ne mu ma don mu kare zamanmu, don mu yi rayu kenan, ko su ko mu ne. Baba Tchiani ya yi maganan bayu na Faransa wanda suka zamana a cikin Niger, ko mu ce wanda a da 'yan Niger ne. A nan yana magana ne su Hassoumi Massaoudou da su Ouhoumoudou da sauransu. Alhamdulillah, Baba Tchiani ba mutum ba ne da zai gafarta ma wa'annan mutanen wanda da su aka haɗa baki a kawo mana yaƙi. Ya tunatar da mu, ya ce mu tuna da wa'annan mutanen wanda a da 'yan Niger ne, su ne esclaves de salon da ake magana kenan, bayun kujeru, wanda 'yan siyasa ne ana ɗora su a mulki kawai dan a juya su. Ya ce wani abun ya ƙare, ba zai sake faruwa ba a cikin ƙasashenmu. Baba Tchiani ya ce zan mu kare ƙasashenmu da jininmu. Baba Tchiani ya yi magana ya ce suna so su kada AES, kuma sun so ne su fara ta Mali. Tsarin da suka yi su wa'annan Turawa, musamman ma Faransa da masu kama mata baya, ta'addancin nan da suke yin shi a Mali, sun so ne Mali ta faɗi daga nan zuwa watan Desambar na wannan shekara. Amma ya ce insha Allah sai dai su shirya su ci gaba da koke-koke, dan Niger ba za ta faɗi ba, dan AES ba za ta faɗi ba, ba dan wani abu shine na cewa AES Confederation ce ta mutane masu son 'yancin kansu, kuma sojawanmu na AES gaba ɗaya ba za su yarda ba wai a zo a faɗi, tunda muna da haɗin kai da sojawan da mutane, kuma da goyon bayan 'yan ƙasa ga sojawa, da goyon bayan hukuma ga sojawa. Insha Allah mu ne za mu yi nasara. A ƙarshe Baba Tchiani ya ƙara kiran sojawa na cewa su ci gaba da kuzari, su ci gaba da riƙewa, tunda yaƙin da muke ciki yaƙi ne mai tsawo, yaƙi ne mai wahala, yaƙi ne na gaske, ba wai yaƙi ba ne wanda za a ɗan yi shi cikin sauƙi, yaƙi ne wanda dole sai mun kama. Ya ce ma sojawa daga Diffa, duka famunsu suna tare da su, dukan mu 'yan ƙasa muna tare da su. Shi ma daga wajen shi ya ce ƙasa kuma tana tare da su, za su ɗauki sojawa, za su sai kayan yaƙi, za su sai komi dan insha Allah mu kare ƙasarmu. Ya ce tunda Allah yana tare da gaskiya, victoire kuma nasara, kullum gaskiya ita ce take cin nasara, ba za mu taɓa faɗuwa ba. A nan Baba Tchiani ya nuna mana da cewa shi fa bai zo siyasa ba, shi fa bai zo ɓoye-ɓoye ba. Mu ne yanzu ya mana saura 'yan ƙasa na cewa mu tashi mu farka in muna so mu kama musu don a samu mana 'yancin kai, tunda fi sabilillah yanzu ne ake magana samun 'yancin kai a ƙasashenmu na AES, yanzu ne ake magana samun 'yancin kai a Afirka. Ga sunan sojawa sun zo sun nuna mana hanya, mu tashi mu kama musu. Ya zamanto cewa mu ma yau ba wai sojawa ba kaɗai, mu ma yau 'yan ƙasa a shirye muke mu tashi don mu ba da rayuwarmu, don mu ba da jininmu, don mu mutu don ƙasarmu nan. Tunda kamar yadda ya ce, lokaci ne wanda su Faransa suna ganin cewa ko su kashe mu su rayu, ko kuma mu mu kare ƙasashenmu, kenan mu mu rayu, su can su wahala. Zaɓi gare mu ne, za mu zaɓa da mu mu rayu Ko kuma za mu zaɓa su su zo su gama da mu don su kwashe mana arziki, su su je su ci gaba da bunƙasa arzikinsu. Zaɓi ya rage gare mu mu 'yan Nijar, zaɓi ya rage gare mu mu 'yan ƙasashen AES, amma mu ci gaba da addu'a da aiki, kamar yadda Baba ya ce, dogon yaƙi ne mai wahala, dole mu duka mu kama jikinmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya kare wa'annan shugabannin namu don ci gaban ƙasashenmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.